Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A yanzu haka za ka ji rahotanni kai tsaye daga ƙasar Jamhuriyar Nijar a kan halin da ake ciki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, da kuma yadda za ka ji, mai sauraro, al'amura da dama sun faru a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku rahotannin kai tsaye ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ka ji yadda wasu abubuwa, ko kuma mu ce wasu al'amura da dama suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ka sani dai, in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda yake zaune a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka san irin tataɓurzar da ake sha a ƙasar Jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulkin da aka gudanar. Domin a halin yanzu mutane da yawa daga cikin ƙasar sun fito suna ta maganganu a dangane da mulkin sojan da ake gudanarwa da kuma yadda suke samun ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sakamakon juyin mulkin da aka yi. A halin yanzu, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai, ga cikakkun rahotannin nan, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana masu albarka, ina yi muku fatan alkhairi da fatan dukkaninku ‘yan uwa kuna cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, abubuwa da dama sun faru ba mu yi maganganu a kansu ba, al'amarin da suka shafi al'amarin tafiya ƙasanmu, al'amarin ci gaban ƙasanmu, al'amarin zamantakewanmu da ƙasashe maƙwabta. To yana da kyau yau mu fito mu ce wani abu game da wasu al'amura da suke wakana, imma al'amura ne da suka shafi karan kanmu mu 'yan ƙasar Nijar, imma al'amura ne da suka shafi mu 'yan Nijar ƙin tsakaninmu da ƙasashen maƙwabta. Amma kamin in shiga cikin wannan bayanin, akwai abu guda da zan faɗa na al'amarin da ya shafe mu mu 'yan Nijar. Mu 'yan Nijar mutane ne wanda ba mu yarda mu ɗauki ƙasƙanci ba, ba mu yarda mu ɗauki reni ba. Muna gaugawa hawa game da mutumin da ya ce zai kawo mana farmaki, zai rena mana wayo, zai nuna mana ba mu san abin da muke ba, zai nuna mana mu kamar daƙiƙai muke. To irin wannan ba ma sassauci a kan shi. Za ka ga kai tsaye mun shiga wata duniya wadda sabko mu fa sai fa an tashi tsaye kama a ce a sabko mu daga inda muka tafi. Don haka akwai wannan dishin faɗa nake yi game da magana da zan yi. Abu na farko, akwai ɗan uwa wanda kwanakin bayan mutane sun sani na fito iya ƙoƙari na na nuna mashi hanya da yake bisa ba hanya ba ce mai ɗaurewa. Wanda na ce muku ɗan adam ana yi mishi uzuri. A kowane lokaci da za ka shiga cikin wani aiki na asha wanda kai karan kanka Baka sanya aka yi ba ka tsinci kanka haka. Shine ɗan uwa Madaki. Madaki na tura mashi saƙonni kala-kala game da abin da ya shafi hanyar da yake bisa ba hanya mai kyau ba ce. To alhamdulillahi, duk tattauna game da wannan abubuwa da yake sun wuce abu ne wanda ba shi da amfani, amma shimfiɗa ce. Godiyar da nake ma Allah da muna rayu gashi Madaki ya gane abin da muke gaya mishi ba hanya ba ce mai kyau. Don haka mun gode ma Allah, muna yi ma Allah godiya, kuma muna fatar dukkanin waɗansu ɗaiɗaiku wanda suke bisa kan wannan hanya mara kyau su iya ganewa babu wata riba da zaka ci bakin da aka ce gidanku ya watse, babu wani ci gaba bakin da aka ce baka da masabki mai kyau. Saboda ƙarshen masabki mai kyau a rayuwar nan da muke shine gidanku da zaka buga gaba da shi. Baka zuwa cikin daji ka ɓoye, cikin sahara ka ɓoye, kana ta yawo ƙarƙashin itace kana cewa kai ɗan ta'adda ne. Alhalin kuma maganganun da kake, wannan ta'addancin da kake cikin famin ka gabaki ɗaya ba duka suka baka goyon bayan aikin da kake ba, ba duka ba suke goyon bayan ɓannar da kake, saboda ɓanna ce kake. Ba yanda za a yi haka kawai a waye gari Allah ya halicce ka domin ka yi aiki na alheri, ka zamanta kai mutum ne wanda mai zafafa ma al'umma, mai sa ma al'umma baƙin ciki. Dan Allah, in ba rashin hankali ba, in ba rashin ta faɗa a ji ba, in ba rashin sanin ina duniya ta sa gaba ba, in ba rashin sanin meye amfanin ka kai karan kanka da Allah ya halicce ka ba, ta ya za a ce ana yaƙi? Ai ko yaƙi ake, ba za ka taɓa jin mutane sun kai farmaki ba ga abin da ya zamanta shine tattalin arzikin ƙasa. Zan ce dukkan yarjejeniyar da ake na duniya, duk yaƙe-yaƙen da ake na duniya, ba su yarda ba a ce a kai hari a kan wata izin ko wani abu, amma haka kawai za ka ga mu 'yan ta'addanmu ba ruwansu. Yaƙin su su da talaka ne suke, suna ikirarin cewa da gwamnati suke yaƙi, amma ba haka ba ne, da talaka suke yaƙi. Kai da ka zo mutumin da bai da makami, bai da komi, ka zo ka faɗa shi, ko kuma ka zo dukiyan nan ta ƙasa ka zo kan lalata ta. Na ɗaya, kai ba gwamnati ka kai hari ba, dukiya ta talakawa ce. Yau gwamnatin da kake ga ya riƙe dukiya yana abin da yake so, akwai ranar da zai sabka. In ya sabka, dukiya ba da ita za ba, tana nan a matsayin ta talakawa ce ta 'yan Nijar. To don haka ko ta'addancin ma yana da kyau, cikin 'yan ta'addan ma akwai mutanen suna ta'addancin har ila yau ba san meye ma ta'addancin ba, meye ma ma'anar tawayen ba. Yau tawaye ka zo kana ta kama talaka, kana ta kashewa talaka, bawan Allah mi gare shi? Yau a matsayinka in ɗan ƙasa ne na gari, in ɗan ƙasa ne da kake alfahari da ƙasarka, za ka ɗauki irin halayyan da Idrisa Madaki ya doka. Idrisa Madaki ai ya birge ni game da cewa kuskure suka yi, ruɗani ne ya ɗauke su. Kuma dama na gaya muku, ya ce don Allah a yi masa aikin gafara. To abu na farko, Allah mai gafara ne mai jin kai. Inna Allaha ghafurar rahim. Allah mai gafara ne mai jin kai. Yana da kyau mu 'yan Nijar an san mu da gaugawa hawa, amma akwai mu da gaugawar sabka. Za ka yi mana laifi a matsayinka na ɗan ƙasanmu, ka yi mana laifi, amma wallahi in ka komo a zahiri, ba hawa badili ba, a zahiri muka ga eh lalle wannan ka bari, ka bari, to za mu rungume ka hannu biyu a ci gaba da rayuwa. Kamar yadda muka ma Idrisa Madakin, ya ce ya haƙura, ya ce ya haƙura, mu mishi aikin gafara. Dan girman Allah, gwamnatin Nijar ta yahe shi, talakawan Nijar su yahe shi, al'ummar musulmi gabaki ɗaya yi masa aikin gafara. Don haka mu mun yahe mishi, mu mun yafe mishi, kuma insha Allah muna da tabbacin cewa kaf al'ummar Nijar sun yahe mishi, ba dai ya bari ba, sun yahe mishi. Kiran da muke shine 'yan uwa waɗanda suke bisa wannan hanya su ma su komo, ba hanya bace mai kyau suka doka, domin ba yanda za a yi, ba yanda za a yi haka kawai a wayi gari ka zo ka ɗauki wani makami da kake ga kai kan mallake shi, wani bai mallake shi ba, kawai zamanta kana mishi barazana da shi ne. Wannan haramun ne, a addinance ma haramun ne, bai da kyau wannan. Don haka su komo kan hanya.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, dole za ka tofa albarkacin bakinka a kan waɗannan rahotannin da ka saurara. A halin yanzu mai sauraro, me za ka ce a kan waɗannan rahotannin da ka saurara? Domin na san cewa In dai kana bibiyar mutane a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka san yadda mutane suke ta maganganu a kan mulkin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Muna so mu ji ra'ayinka a kan mulkin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Mu dai a halin yanzu, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.